Gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki matasa 3,850 aikin sintiri a cikin al'umma. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2021. Jam'iyyoyin siyasa 16 ne za su kara a zaɓen cika gurbi na ɗan majalisar dokokin jiha na yankin Bakura. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin YouTube ya saka 'yan Najeriya cikin waɗanda za su amfani da wata gidauniya ta dala miliyan 100. Labaran ƙasashen ƙetare kuwa, za a gudanar da muhawarar takarar zaɓen shugaban ƙasar Amurka ta hanyar na'urorin sadarwa. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Matasa 3,850 ne gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka aikin sintiri a cikin al'umma a ƙoƙarinta na daƙile ayyukan ɓarna a cikin faɗin jihar. Waɗannan matasan waɗanda har an tura su kwalejin horaswa da 'yan sanda ta jihar Sokoto da kuma ta Kaduna domin su sami horo akan aikin, suna cikin kashi na farko na matasa 7,500 waɗanda aka ɗauka aiki a ƙarƙashin wannan shiri daga yankunan ƙananan hukumomin mulki 14 da ke cikin jihar nan. Kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara Alhaji Suleiman Tunau Anka ne ya bayyana haka a wani taron ƙarin bayani da ya yi da manema labarai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. Alhaji Anka ya ce gwamnatin jihar ta ɗauki matasa 7,500 daga ƙananan hukumomi 14 da ke jihar, kuma za a tura matasa 3,550 a kashi na farko domin samun horaswa akan wannan aiki. Sai kuma kashi na biyu na matasa waɗanda za a tura su karɓo horon da zarar waɗanda aka tura daga farko sun dawo daga inda ake horar da su. Waɗannan matasan da suka yi nasarar samun wannan aikin sun samu tantancewa ne daga hukumar 'yan sanda ta ƙasa, kuma uwayen ƙasa da suke zaune a cikinta ne suka karɓo su kafin a amince da ɗaukar su gudanar da wannan aikin. Matasan za su karɓo horon ne tsawon watanni 2 kafin a tura su zuwa garuruwansu na asali domin taimakawa hukumomin tsaro a fagen yaƙi da fashi da makami da ayyukan 'yan ta'adda da sauran ayyukan ɓarna. A nasa jawabi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara CP Usman Nagogo ya bayyana cewa Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar na IGP Muhammad Adamu ya aminta da ɗaukar waɗannan matasa 7,500 domin gudanar da wannan aiki na sintiri a jihar ta Zamfara.
Allah mai kowa mai komi ya sa Zamfara ita ce za ta soma wannan duka faɗin arewa maso yamma. An ɗauki mutum 7,500 daga Zamfara waɗanda za su je su koyo aiki a Kaduna, makarantar Kaduna da kuma makarantar 'yan sanda da ke Sokoto, domin su dawo in sun samu kama aiki su kama masauran jami'an tsaro ba da tsaro ga al'ummominsu. Wannan manufa ta Inspector General of Police Allah ya tabbatar da ita, domin duk duniya ko ina ba a samun galba ga 'yan ta'adda da sauran waɗanda kauce ma hanya sai da amfani da ɗan gida. Dama an ce da ɗan gida ake cin ɗan gida. Wannan shi yasa an ka ɗauke su tun daga lungunoninsu har zuwa sashe-sashe, har local government, har zuwa faɗin jiha. Abinda an makasudi shine idan sun ka koyo aiki su dawo su koma ma al'ummar su su ba da tsaro.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayar da sanarwar cewa za ta gudanar da zaɓen maye gurbi na ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara na mazaɓar Bakura a ranar 31 ga watan Oktoba na shekarar 2020, kuma jam'iyyun siyasa 16 ne aka tantance domin shiga cikin wannan zaɓe. Wakilinmu Shehu Magaji na ɗauke da ƙarshen bayani.
Shugabar hukumar zaɓe ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Hajiya Asma'u Sani Mai Kuɗi ce ta bayyana haka a lokacin da ta gudanar da wani taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan wannan zaɓen maye gurbi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a birnin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Hajiya Mai Kuɗi ta ƙara da bayyana cewa zaɓen maye gurbin za a gudanar da shi domin maye gurbin Alhaji Tukur Jeka da Birnin Tudu, wanda ya rasu a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2020.
Kafin rasuwarsa shi ne mai wakiltar mazaɓar Bakura a Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara.
That the distribution will be carried out in the presence of all security agencies in Zamfara State.
Hajiya Maikuɗi ta bayyana za a gudanar da zaɓen bisa la'akari da kiyaye dokokin hana yaɗuwar cutar annobar corona, waɗanda suka haɗa da wanke hannaye, sanya ababen rufe baki, hanci da kuma nisantar juna a lokacin da mutane suke cikin layin jefa ƙuri'a. Ta ƙara da yin gargaɗi ga waɗanda za su gudanar da aikin zaɓen da su guji aikata laifin keta dokoki da kuma ƙa'idodin gudanar da zaɓen ko su fuskanci fushin hukumar idan aka kama su suna aikata hakan. Gwamnan jihar ta Zamfara, wanda mataimakinsa Alhaji Mahadi Aliyu Gusau ya wakilta, ya bayar da tabbacin cewa za a gudanar da zaɓe mai inganci cikin kwanciyar hankali da lumana. Shehu Magaji, labaran SVTV.
Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Matawalle ya karɓi ababen rufe hanci da baki 10,000 waɗanda suka yi amfani da wani shiri na uwar gidansa Aisha Bello suka samar. Wani jawabi daga hannun mataimakiya ta musamman ga uwar gidan gwamna, Hajiya Fatima Musa Muhammad, ta bayyana waɗannan kayayyaki an samar da su ne a ƙarƙashin wani shiri na matar gwamnan na samarwa mata aiki, wanda waɗanda suka yi amfani da wannan shirin su ne suka samar da ababen rufe fuskar, kuma aka gabatarwa gwamnatin jihar a matsayin gudunmuwa daga ofishin na uwar gidan gwamnan. Hajiya Aisha ta ce gudunmawar ababen rufe hanci da fuska ya nuna nasarar da aka samu a shirin horas da mata akan sana'o'i daban-daban a ƙarƙashin ofishin nata.
Muku launching wannan matanmu na Zamfara suka yi shi da kansu da hannunsu.
Uwar gidan gwamnan ta bayar da tabbacin ci gaba da samar da ingantaccen yanayi wanda za ya taimaka wa mata, musamman masu ƙaramin ƙarfi, hanyoyin dogaro da kansu. An kammala aikin raba babura ga 'ya'yan ƙungiyar tsaro ta banga a ƙananan hukumomi 21 na jihar Sokoto, waɗanda Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya bayar a matsayin tashi gudunmawa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. 'Ya'yan ƙungiyar ta banga daga ƙananan hukumomi bakwai na mazaɓar Sokoto ta Kudu, wato Tambuwal da Kebbe da Shagari da Yabo da Bodinga da Tureta da kuma Dange Shuni, waɗanda Sanata Wamakko ke wakilta a Majalisar Dattawa ta ƙasar nan, sun samu kyautar babura biyar-biyar a tsakaninsu. Tun a farko ƙananan hukumomin mazaɓar Sokoto ta Arewa a Majalisar Dattawan suka karɓi nasu kaso. Sauran takwarorinsu na yankunan Sokoto ta Arewa da kuma Sokoto ta Kudu za su karɓi nasu tallafin na musamman a ƙarƙashin wannan shirin na Sanata Wamakko. Wakiliyarmu Rafi'a Mai Nasara na ɗauke da ƙarashin bayani.
A jawabin da ya gabatar a wurin wannan biki, Sanata Wamakko ya ce wannan yana ɗaya daga cikin muradin shi na ganin an samar da ingantaccen shirin, wanda za a aiwatar domin kare rayuwa da kuma dukiyoyin al'ummar a jihar ta Sokoto. Sanata wanda shugaban jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Alhaji Isa Sadiq Achida ya wakilta, ya gargaɗi 'ya'yan ƙungiyar tsaron da su tabbatar da sun yi amfani da waɗannan babura ta hanyoyin da suka kamata. Ya kuma yi kira gare su da su haɗa hannu da hukumomin tsaro na ƙasa domin ganin an samu nasarar daƙile dukkan ayyukan laifukan da ke addabar al'ummar jihar. Rafi'a Mai Nasara, SVTV.
Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Abubakar Bagudu ya yaba wa jajircewa da hukumar samar da tsaro ta farin kaya NSCDC ke nunawa wurin gudanar da ayyukanta na daƙile ayyukan ɓarna a jihar. Gwamnan ya yi wannan yabo ne a lokacin da ya karɓi ziyarar sabon kwamandan hukumar Alhaji Suleiman Ibrahim Mafara, wanda aka tura jihar domin jagorantar ayyukan hukumar a gidan gwamnatin jihar da ke garin Birnin Kebbi. Gwamna, wanda shugaban ma'aikata a gidan gwamnatin jihar Alhaji Suleiman Muhammad Argungu ya wakilta, ya yaba da irin gudunmawar da hukumar ta ke bayarwa gwamnatin jihar domin ganin an samu yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin jihar ta Kebbi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara jaddada cewa ma'aikatan da ke a ƙarƙashin shirin nan na biyan albashi mai ƙunshe da bayanansu, wanda ake kira IPPIS, ne kawai za su ci gaba da karɓar albashinsu. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2021 a gaban Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya a birnin Abuja ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Shugaba Buhari ya ce wannan hanyar ce kawai za ta magance ayyukan yaudara, musamman biyan albashi ga ma'aikatan bogi da kuma biyan kuɗaɗen alawus ba a bisa kan ƙa'ida ba. A ɗayan ɓangaren, ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar nan ASUU, Waɗanda suka jima suna gudanar da wani yajin aiki sun yi alwashin cewa ba za su taɓa amincewa da wannan tsarin biyan albashin waɗanda gwamnatin tarayyar ke buƙata, inda ta ƙara da bayyana cewa ta ƙirƙiro nata tsarin biyan albashin domin ma'aikatan jami'o'in ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ta ASUU, Mr. Biodun Ogunyemi, ya ce za su ci gaba da gudanar da yajin aikin duk da cewa gwamnatin tarayya ta bayyana za ta buɗe makarantu waɗanda aka rufe sakamakon ɓullar annobar cutar corona. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2021 na Naira biliyan 128, wanda ya zarta kasafin kuɗin shekarun da suka gabata daga Naira biliyan 125. Wannan yana ƙunshe ne a kundin ƙiyasin kasafin kuɗi na shekarar ta 2021 wanda Shugaba Buhari ya gabatarwa Majalisar Dokoki ta Tarayya a ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba na shekarar 2020. An yi kasafin kuɗin ne akan za a kashe naira tiriliyan 13.8 akan kiyasin dala 40 daga kowace gangar ɗanyen man fetur miliyan 1.86 da ake sa ran za a haƙo a kowace rana. Wakilinmu Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarin bayani.
The 2021 appropriation has, therefore, been themed the budget of economic recovery and resilience.
Fadar shugaban ƙasar ta ce ta yi wannan kasafin kuɗi ne bisa ga la'akari da irin halin da ake ciki, musamman a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, inda ta ce saboda wato halin da aka shiga ciki na gurguncewar tattalin arziki a duniya, musamman abin da cutar coronavirus ko kuma mashaƙo ta kawo a duniya wanda Najeriya tana ciki, ya sa dukkan al'amuran tattalin arziki da tara kuɗaɗen shiga sun samu matsala.
Furthermore,
Bisa ga wannan ne wato ita gwamnatin ta Najeriya ta yi wannan kasafin kuɗi tare da fatan cewar wato tattalin arzikin zai inganta, musamman bisa ga la'akari da ainihin wato tsare-tsaren da gwamnatin ta fito da shi domin ganin cewar ta farfado da ƙarfi da kuma tattalin arzikin na Najeriya. Gwamnatin ta ce kasafin ya dogara ne ga irin hasashen da ta yi na cewar za ta samu wato gangar ɗanyen man fetur miliyan 1.860 a kowace safiya. Sannan kuma ta ce ta yi ne bisa ga la'akari da cewar za a sayar da kowace gangar ɗanyen man fetur a kan dala 40. Wannan shine abin da ya ba gwamnatin damar yin wannan kasafin kuɗi na wannan adadi. A cikin jawabin shi shugaban ƙasar ya ce wato naira tiriliyan 1 da biliyan 35 ne gwamnatin ta yi hasashen cewar za ta kashe a wajen harkokin kamfunanta da sauran ma'aikatu. Haka kuma gwamnatin ta ce ta yi tanadin naira biliyan 354 da miliyan 85 domin wato tabbatar da aiwatar da ayyukan nan da ita gwamnatin tarayyar da sauran waɗansu ƙungiyoyi da ƙasashen waje suke ba da agaji ana aiwatarwa. Ta ma sai dai wani abun mamaki a nan shine gwamnatin ta rage yawan adadin abin da take bayarwa ga ma'aikatar tsaro, inda ta ce a wannan shekara ta yi hasashen za ta kashe wato naira biliyan 840 da kuma miliyan 56 a ɓangaren na tsaro, a maimakon naira biliyan 878 da kuma ɗigo huɗu wanda gwamnatin ta kashe a wannan ɓangare a shekarar da ta gabata. Amma sai dai gwamnatin ta ce ta ware waɗansu kuɗaɗen domin aiwatar da waɗansu ayyuka da ake gudanarwa a ƙarƙashin wasu ma'aikatun da ke gudanar da shi wannan fanni na tsaro. Alal misali, ta ce ta yi tanadin naira biliyan 227.2 domin ma'aikatar cikin gida, sannan kuma ta ce ta yi tanadin naira wato biliyan 441.39 domin ma'aikatar 'yan sanda. Waɗannan su ne tsare-tsaren da ita gwamnatin ta yi. A lokacin da yake gabatar da shi wannan kasafin kuɗin a gaban majalisa, shugaban ƙasar Najeriya ya ce Najeriya ta shiga cikin wani mawuyacin hali, duk da yake cewar Najeriya bata kai waɗansu ƙasashe ba shan wahala A sabili da wannan hali na gurguncewar tattalin arziki. Ya ce Najeriya tana gaba ga waɗansu ƙasashe, musamman idan aka yi la'akari da ɗimbin wahalhalu da kuma ɗimbin gurgurcewa da lalacewar abubuwa a wasu sassa na duniya. Gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari ta ce kuma ta yi tanadin naira biliyan 545 da kuma miliyan 10 domin aiwatar da ayyuka a ɓangaren ilimi. Haka kuma ta ce za ta kashe naira biliyan 380 da kuma ɗigo 21 a ɓangaren kiwon lafiya. Gwamnatin kuma ta yi bayanin cewar domin aiwatar da shi wannan kasafin kuɗi, dole sai ta ciyo bashi daga ƙasashen waje saboda ɗimbin wahalhalun da ke akwai, musamman wajen ɓangaren tara kuɗaɗen shiga a cikin ƙasar. Ta ce za ta ciyo bashi har na naira tiriliyan 4 da biliyan 28 daga ƙasashen waje, waɗanda waɗannan basussukan sababbi ne za a ciyo. Sannan gwamnatin ta ce ta yi tanadin wato naira biliyan 29.7 domin aiwatar da waɗansu ayyuka a ƙarƙashin hukumar nan da ke kula da wato Arewa maso gabashin Najeriya. Sannan ta ce ta yi tanadin naira biliyan 110 a ɓangaren hukumar kula da harkokin shari'a na Najeriya. Sannan kuma za ta kashe naira biliyan 70 a ɓangaren hukumar ilimi da ake kira UBE. Sannan kuma gwamnatin ta Najeriya ta ce za ta kashe naira biliyan 40 a ɓangaren hukumar zaɓe ta ƙasa. Waɗannan su ne adadin abubuwan da shi shugaba Muhammadu Buhari ya tsara zai yi, wanda kuma ya gabatarwa majalisa. Yanzu abin jira a gani shine majalisa ta duba shi wannan kasafin kuɗi tare da yin kwaskwarimar da suke ganin ya kamata a yi, sannan kuma su amince da shi domin kaiwa shi shugaban ƙasar don ya sa mashi hannu ya zame doka. Ibrahim Dosara, sashen Hausa na SVTV.
Ma'aikatar ilimi ta samu naira biliyan 545.10, sai kuma ma'aikatar lafiya wadda ta samu naira biliyan 380.21. Sauran kuɗaɗen da aka raba a ƙarƙashin kasafin kuɗin sun haɗa da naira biliyan 29.7 da aka warewa hukumar bunƙasa yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, sai kuma naira biliyan 110 na majalisar alƙalai ta ƙasa, da naira biliyan 70.5 da aka warewa hukumar bayar da ilimin bai ɗaya, sai kuma naira biliyan 40 domin ayyukan hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC. Sauran su ne hukumar sauraron koken jama'a wadda ta samu naira biliyan 5.20, hukumar kare haƙƙin bil'adama wadda ta samu naira biliyan 3.0, da kuma asusun samar da kiwon lafiya mataki na farko wanda aka ware wa kuɗi naira biliyan 35.3. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara bayar da gargaɗin cewa duk wata ma'aikata ko hukuma da ta yarda ta ɗauki ma'aikata aiki a shekarar 2021 ba tare da samun izini ba za ta fuskanci hukunci. Shugaban ƙasa Buhari ya yi wannan gargaɗi ne a lokacin da yake gabatar da ƙiyasin kasafin kuɗin shekarar 2021 a gaban Majalisar Dokokin ƙasar ranar Alhamis ɗin da ta gabata a birnin Abuja. Shugaba Buhari ya kuma ƙara da cewa tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa fiye da na wasu ƙasashen duk da ƙalubalen da ƙasar ta fuskanta a sakamakon ɓullar annobar corona. Wakiliyarmu Sumayya Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoto.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi Majalisar Dokoki da ta kula da kuɗaɗen shiga da ake samu kamar yadda take kulawa da kuɗaɗen da ake kashewa gurin gudanar da ayyuka. Domin kasafin kuɗin shekara ta 2021 na da ƙudurin cewa ma'aikatu da hukumomin gwamnati za su samar da kuɗaɗen shiga komi ƙarancinsu. Ya ce kasafin kuɗin shekara ta 2021 shi ne ginshiƙin tsara shirye-shiryen da za su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan bayan ɓarnar da annobar cutar corona ta haifar a ƙasar. Taken wannan kasafin kuɗin shi ne yadda za a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan da kuma faɗaɗa shi, da manufar faɗaɗa hanyoyin samar da kasuwanci da kuma shigar kowa cikin al'amuran mulki da bunƙasar tattalin arzikin ƙasar. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Shugaban Majalisar Dattawa ta ƙasa, Sanata Ahmad Lawan, ya nemi shugabannin majalisun dokoki da su gaggauta aiwatar da tsarin nan mai nufar samar da tattalin arzikin ƙasa mai ɗorewa domin ganin sun ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar nan a la'akari da ɓarnar da annobar corona ta haifar a ƙasar nan.
Sanata Lawal ya yi wannan kira ne a lokacin da yake gabatar da jawabin maraba a yayin da shugaban ƙasa za ya gabatar da ƙiyasin kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2021 a wani zama na musamman a majalisun a Abuja. Sanata Lawal ya ƙara da cewa akwai buƙatar gwamnatin ta saka kuɗaɗe a fagen faɗaɗa hanyoyin cinikayya da samun kuɗaɗen shiga, maimakon a yi ta dogaro da kuɗaɗe daga cinikayyar albarkatun man fetur, kuma hakan za a iya yin tasiri ne kawai idan aka samar wa irin waɗannan shiruruwa kuɗaɗen gudanar da su. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin yanar gizo na YouTube a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ya sanar da cewa masu fasaha, musamman ta hanyar nishaɗantarwa, da kuma masu ƙere-ƙere a ƙasar nan za su amfani da wani asusun tallafi da ya ware na dala miliyan 100. Mr. Alex Okosi, wanda shi ne jami'in gudanarwa a sashen kasuwanni masu tasowa ne ya bayyana haka a cikin wani bayani da ya gabatar wa manema labarai. Ya ƙara da cewa shirin na Black Voice za ya tallafa wa baƙaƙen fata da dama cikin shekaru 3 masu zuwa waɗanda ke a cikin irin waɗannan sana'o'in. Mr. Okosi ya ƙara da cewa asusun tallafin za ya mayar da hankalinsa ne kawai akan masu irin wannan fasaha daga ƙasashen Amurka da Brazil da Kenya da Najeriya da kuma Afirka ta Kudu. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, muhawarar nan a tsakanin 'yan takarar muƙamin shugaban ƙasar Amurka zango na biyu, wanda aka ayyana za a gudanar a ranar 15 ga watan Oktoba na shekarar 2020, za ta gudana ne ta hanyoyin na'urorin sadarwa na zamani. Kwamitin shirya muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasar ta Amurka ne suka bayyana haka a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a wani jawabi da suka gabatarwa manema labarai. Kwamitin ya ce ya ɗauki wannan matakin ne domin kare lafiyar al'ummar daga kamuwa da ciwarwata, amma za a gudanar da tambayoyin da kuma bayar da amsoshinsu kamar yadda aka saba ta hanyar hotunonin bidiyo da kuma sauran na'urorin sadarwa na zamani. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanin labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki matasa 3,850 aikin sintiri a cikin al'umma. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2021. Jam'iyyoyin siyasa 16 ne za su kara a zaɓen cika gurbi na ɗan majalisar dokokin jiha na yankin Bakura. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin YouTube ya saka 'yan Najeriya cikin waɗanda za su amfani da wata gidauniya ta dala miliyan 100. Labaran ƙasashen ƙetare kuwa, za a gudanar da muhawarar takarar zaɓen shugaban ƙasar Amurka ta hanyar na'urorin sadarwa. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban sashen labarai Alhaji Ibrahim Garba Tunau da kuma shugaban sashen Hausa Mr. Lawal Sama'ila, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.